Wanda za mu yi magana akan hanyoyin kariya daga sharrin shaiɗan da kuma sihiri da baki da makaru. Wannan zamani rashin imani ya yi wa mutane yawa, rashin tausayi da rashin imani ya yi yawa a zukatan mutane. Wannan ya sa tsafe-tsafe da jifa da makaru da sihiri da hassada da mugun ƙulli da mugun nufi ya cika zukatan mutane. Kaɗan ne za ka ga suna nufin wasu da alheri. To Allah ta'ala ya gaya mana cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa. Lalle shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, kuma ku riƙe shi ku mayar da shi ya zamo maƙiyi a gare ku. Ƙiyayyar shaiɗan ta bayyana idan muka duba cewa tun farko lokacin da Allah ta'ala ya umarci mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam, mala'iku ba su saɓa wa Allah ba, suka bi umarnin Allah suka yi sujjada yadda Allah ya umarce su ga Annabi Adam. Idan kuka kalli wannan sujjada, bauta ce ga Allah, shi Annabi Adam ya zama alƙibla ne na yin sujjadar. So in wannan sujjada da aka yi da umarnin Allah, domin umarnin shine kamar yadda muke kallon Ka'aba mai sujjada, ba wai Ka'aba muke wa sujjada ba, a muna wa Rabbil Ka'abati ne sujjada, amma da umarninsa muke kallon gabas. Saboda haka kallon gabas ko yamma ko kudu ko arewa ba shine muhimmi ba, ina Allah yake so a kalla. Saboda haka inda Allah yake so a kalla, umarnin na Allah ne idan an kalli inda Allah ta'ala yake so wato a kalla. Da haka da Allah ya maida Annabi Adam ya zama alƙiblar sujjada. Saboda haka mala'iku duka suka bi umarnin Allah, su sun fahimci ba su kalli wanda aka ce awa ba, sun kalli wanda ya ce a yi. Shi kuma shaiɗan bai kalli wanda ya ce a yi ba, shine Allah, sai kalli wanda aka ce awa, shine Adam. Shi yasa ya ci ƙasa. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Shaiɗan yaƙi ya kafirce. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah ya ce yana cikin waɗanda suke kafirai. To tun daga nan gaba da ƙiyayya ta ƙullu. Allah ta'ala ya ce alam a'had ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni haza siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qiluna. Allah ya ce shin ban riƙi alƙawari da wasiya a gare ku ba, ya ku ’yan adam, cewa ba za ku bauta wa shaiɗan ba? Shaiɗan maƙiyi ne a gare ku mai bayyana ƙiyayya. Ku bauta min, wannan shine tafarki madaidaici. Haza siratun mustaqim. Walaqad adalla minkum jibillan kathira. Haƙiƙa shaiɗan ya ɓatar da dandazo da jama'a da yawa waɗanda suka gabace ku. Afalam takunu ta'qiluna, shin ba za ku kasance kun hankalta ba cewa shaiɗan maƙiyinku ne kuma mai bayyana ƙiyayya a gare ku? Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqq fala taghurrannakumul hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharur. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ta'ala ya ce wato shi shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, don haka kuma ku riƙe shi ko ku mai da shi ko ku ɗauke shi a matsayin maƙiyi. Don muka mai da shaiɗan maƙiyi kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, za mu zauna lafiya. Kuma wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awkum fastajabtum li illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru. Shaiɗan bayan an gama hukunci, alkiyama ta tashi, an ware 'yan wuta za su tafi wuta, an ware 'yan aljanna za su tafi aljanna, sai ya huɗu ba yake cewa inna Allaha wa'adakum wa'adal haqi. Haƙiƙa Allah muku alƙawari, alƙawarin gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Amma ni ma na muku alƙawari amma na saba muku. Fala talumuni, kada ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikikum, ni ba zan iya kare ku ba ko in tseratar da ku ba. Wa ma antum bi musrikiyya inni kafartu bima asharaktumuni min qabl. Haƙiƙa ni na kafircewa abin da kuka haɗa ni da shi na tarayya ga Allah. Saboda haka shedan zai ce shi ma yau ya kafirce.
Yau shi ma bai yadda ba. To shi yasa duk sanda za a samu fitina da tashin hankali, shaiɗan yake buɗe wannan ƙofar. Daga cikin hanyoyin da yake bi wajen halaka mutane shine akwai tazayyinul batil. Wato abu ne mara kyau, amma shaiɗan sai ya wanke shi ya masa kwalliya da siffa mai kyau. Duk laifuffukan yanzu da ake a duniya an canza musu suna. Giya an canza mata suna, ta zamo abin sha don kwantar da hankali, bayan ku giya ce ummul khaba'ir. Sannan kuma zina ma ana ga zaman kai ne da yanci. Hakanan kuma hatta cin hancin nan sai a ce a ba da na goro. To tazayyinul batil, shaiɗan yana daga cikin abin da yake abu ne mara kyau, amma sai ya zo ya dinga kangama shi, yana suranta shi da siffa mai kyau domin a yi shi. Abu mai kyau kuma sai ya dinga suranta shi da mummunar sura har a guje shi. Zaka ga cewa in an ce abu manzo Allah ya ɗage tufafinsa ko ya aje gemu, ko matansa sun sa hijabi da niƙabi, in mace ta sa hijabi da niƙabi sai a dinga kallanta kamar bata waye ba. In namiji ya tsaye da gemu ya ɗan ɗage tufansa sai a nuna kamar shi ma ba ɗan birni ba ne ko ba wayayye ba ne. To wannan yana cikin wato sharrin shaiɗan. Akwai kuma kiran sunayen laifuffuka da sunaye masu kyau. Laifi ne, ɓarna ce, sai a sa masa suna mai kyau. Sannan kuma abu ne mai mummuna a sa masa suna mai kyau, mai kyau kuma a sa masa suna mummuna. Dalilin canza sunayen munanan abubuwa su koma masu kyawawan suna, ko kuma dalilin canza kyawawan abubuwa su zama masu munanan suna, saboda a yi waɗancan a ƙi waɗancan. Sannan yana daga cikin sharrin wato shaiɗan shine yakan shigo wa mutum ta ƙofar abin da zuciyarsa take so. Zai tsaya ya nazarinka da kyau. In ya ga kai mai son mata ne, sai ya halakar da kai ta hanyar mata. In ya kai mai son kuɗi ne, sai ya halakar da kai ta hanyar kuɗi. In kai mai son girma ne da sarauta, sai ya sa maka ujubu da riya'u, ya kuma sa maka. In kai malami ne kai ma mai tilawa, sai ya halakar da kai ya sa maka cewa ka dinga jin kai ne sarkin malamai. Duk ba mai karatunka ba mai iliminka ba wanda ya fi ka ilimi. Tilawa ka tafi ta kowa ƙwari, ka fi kowa. In ilimin hadisi kake ma, shaiɗan zai iya halakar da kai cewa ka fi kowa ilimin hadisi. Han an zo ana faɗan malaman hadisi a ce in ba a faɗe ka a ciki ba sai ka ji haushi cewa kai ƙwararren malamin hadisi ne. Saboda haka kana jin haka a ranka, kana jin kafi kowa, har kana ɗaukan wannan a matsayin wani abu ne da duk sanda aka faɗi malaka ce kai ga wani ya san hadisi, wannan ai bai da ilimin hadisi, bai ma san sahihi da da'ifi ba. Saboda haka shedan ya halaka ka a kara makalla. Komai yawan hadisin ka zazzage shi zai a saka auta. Komai yawan wato abin nan ɗinka, komai yawan tilawarka da sanin ƙira'o'inka da makharijul huruf ɗinka, idan baka yardan Allah ba zazzagewa zai a saka auta. Ko kai ƙwararre ne mai wa'azi mai huɗuba, Allah ya baka sauti da makharijul huruf, a dinga cewa wannan duk garin nan ba wanda ya fi shi iya wa'azi, ko ba wanda ya fi shi fasaha, ko ba wanda ya fi shi tara mutane, alhakumut takathur. Ko maktaba ka ta littattafai ta fi kowanne yawan littafi. An ga wata maktaba da ta fi taka littattafai an zo an faɗa ka ce kai gafara can, ai ban fito da ragowar ba ne, ai bai fi ni yawan littattafai ba. Saboda haka littattafai sun zama decoration na kwalliya ba na karatu ba, sun zama na alfahari da takama. To duk wannan malaman ma fa bai basu ba, bai bar masu sarauta ba, bai bar masu kuɗi ba, bai bar malamai. Waɗanda suka sha kawai su ne annabawa. Shaiɗan bayi da sulɗa a kansu. Amma kowa akwai ƙofar da shaiɗan zai iya shigo masa, akwai abin da zai iya ƙawata masa. Ko da a cikin addinin ne ba sai ya saka maka riya ba. Yanzu a hadisin Abu Hurairata mai ban tsoro ɗin nan, ai kaga cewa idan alkiyama ta tashi, waɗanda za su fara shiga wuta tun kafin su Abu Jahil da su Fir'auna su zo, waɗanda suka nuna a duniya sun yi aiki mai kyau amma kuma a zuciyarsu ba don Allah suka yi ba, to su za a fara ƙoƙonawa. Daga ciki akwai malamai, akwai kuma masu kuɗi da suka ciyar da kuɗinsu a tafarkin Allah amma ba don Allah ba, da kuma waɗanda suka fita suka yi jihadi. Ka ɗau takobi ka fita kana Allahu Akbar, mu za mu kafa gwamnatin musulunci, Allahu Akbar, ka ɗaga tuta. Ashe ba don Allah kake ba, don neman suna ne. Ka je ma ku ne masu jihadi, ku ne tsarkakakku, ko wuce mutane kai baka musu sallama saboda kai tsarkakakke ne, ɗan gwagwarmaya ne kai, ba ruwanka da kowa. Kana ga kowa lalatacce ne, ka tsarkake kanka, ka tsarkake zuciyarka, kana ga ƙasan ma gaba ɗaya ma duk 'yan wuta ne, kai kaɗai ne ɗan aljanna. Ka ɗauko kaulasan ka jibga wa kowa, kai kaɗai ka ba kanka musulunci, kana ga kai kaɗai ne akan tafarkin daidai. Ko kuma a sa maka sharrin jin ƙungiyanci a ranka, ka dinga jin ƙungiyarka ta fi kowace ƙungiya, ko mutum ba cikin ƙungiyanka duk ƙoƙarinsa da aikinsa in ba a ƙarƙashin ƙungiyarka yake ba, To shi ko aikin banza yake. Ko ba ɗalibinka ba ne, ko mai karatunsa, sai ka ce ai wannan ba mu bashi takardar shaida ba. Duk waɗannan masifin suna nan, an jarabci al'ummarmu da shi, sai dai mu ta roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. Komai aka baka, in baka taka tsantsan ba, zai iya zama dalilin ka na zuwa aljanna in ka kyautata niyya, ka yi don Allah, ka yi da ikhlasi, ka yi akan sunna, to kuma zai iya zama dalilin shiga kauta. Komai karatunka, karatu kaɗai ba gaya ba ne, karatu ba gaya ba ne, wasila ne zuwa ga aiki, aiki kuma don Allah da ikhlasi da imani da kuma roƙon Allah ya karɓa. Saboda haka shi yasa malamai suka ce matattakala ce guda biyar, in mutum ya haure ta lafiya, to shikenan ya sha. Matattakala farko shine ka yi karatu. Idan mutum ya yi karatu, to ya hau matattakala farko, don ba za ma a saurare ka ba sai ka yi karatu. To karatu kaɗai ba zai tseratar da kai ba sai ka yi aiki da shi, to shine matattakala ta biyu. Wasu sun yi karatu ba su yi aiki da shi ba, to an bar su a nan. Wanda suka yi aiki da karatun, to sun baro matattakala ta ɗaya sun zo aiki matattakala ta biyu, shine sun yi aiki da karatunsu. To su ma masu aikin sai sun hau matattakala ta uku, shine sai sun yi don Allah. So da aka ba dukkan mai karatu ne yake aiki ba, ba duka ko mai aiki ne yake yi don Allah ba. Da haka sai ya zama sun ragu, sai ya zama cewa waɗanda suke yi don Allah su zama kaɗan ne daga cikin masu karatu, daga cikin kuma karatu masu karatu kaɗan ne masu aiki. To sai ya zama matattakala ta huɗu shine ka yi kuma akan tafarkin da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba dukkan mai karatu ba ne da ya aiki ya don Allah kuma yake yi akan sunna. Sai kuma abin naka ya zama ya daidaito a sikelin na sunna. To sannan ko matattakala ta biyar, sai ka ɗaga hannu ka ce rabbana taqabbal minna. Wato duk baka isa ba dan kayi karatu, kayi aiki da karatu, kayi dan Allah, kayi akan sunna, sai kuma ka roki Allah ya karɓa. Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce babu wanda zai shiga aljanna wai dan aikin da yi. Aikin ka kawai kai ka aljanna? To aikin nawa ne? Ƙwaya nawa ne aikin da kake yi din? In ma an tantance mai ikhlasin, an tantance mai kyan, a ce sakamakon wannan jaza'an bima kanu ya'malun, wannan Allah ya faɗa bima kanu ya'malun, bima kanu ya'malun. Amma wato wannan akwai ba'ul mu'awada, akwai kuma ba'ul muqabala, akwai ba'ul sababiyya. Wato ba wanda zai shiga aljanna bi amalihi, ai bi sababi amalihi, ko muqabili amalihi, wato aikin ne daidai aka auna ya daidai da shiga aljannar. Domin ma mu ɗauka ko ma lissafi za a yi, aikin naka gaba ɗayan an tattare shi na shekara nawa kai, mu ɗauka shekara 70 kai kana bauta Allah. To kana gan an sa ka aljanna ka shekara 1000 an biya ka, tunda an ninka maka sau 10, ko kai shekara 700. In kai shekara 700, kaga ai ya zama man ja bil hasana falahu ashar amsaliha. A ce to shikenan, tunda ka shekara 70 a duniya kana bauta Allah, to shiga aljanna ka shekara 700, an ninka ma sau 10 in ma ka shiga. Ashe kaga za ka yi aiki na ɗan shekaru kaɗan a baka sakamako na dindindin, sakamakon dindindin. Ko ka yi shekara bililiyan triliyon sau triliyon, ba fa za ka fita ba. To kana ga wani aiki ne ya cancanci a ta zama a aljanna har abadan abada in ba rahamar Allah ba? To da haka duk wanda ya shiga aljanna rahamar Allah ce. Shi yasa sai ka roki rabbana. Kaga annabawa wanda ya fi su ikhlasi da yin abu don Allah, amma Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il da suka zo suna gina ɗakin Allah, sai suka ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Da haka malamai suka ce abin da zai kare ka daga makirce-makirce da sharrukan mutane na farko shine ka tsaya akan tauhidi, ka tsaya akan sunna. Duk abin da za ka yi, ka yi shi ga Allah kaɗai, kuma ka yi shi akan koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai, akan tafarkin magabata. Sannan ka kiyaye wasu abubuwa guda 10 na yau da gobe. Waɗannan abubuwa guda 10 da ake so mutum ya kiyaye wa kansa kullum. Na farko, dama mun san ana buɗe rana ne da sallan nafila, kuma ana rufe ta ne da sallan nafila. Domin da alfijir ya keto, abin da musulmi zai fara yi bayan ya yi addu'an tashi daga bacci, ya yi aswaki, ya yi alwala, shine ya raka'atul fajari, wanda raka'atul fajari khairun minad dunya wa ma fiha. Wannan raka'a biyu tafi duniya, tafi duk abin da ke cikin duniya. To kaga ka buɗe wuninka ko safiyanka ko washe garinka, ka buɗe shi da sallah. Sannan kuma in ka zo bacci kuma can ƙarshe, in ka zo bacci kuma za ka rufe da sallah, don ya zama akhiru abin da za ka yi kafin ka kwanta shine salatul wutr.
In kai salatul wutri kuma sai kai addu'o'in bacci ka kwanta. Waɗannan salloli guda biyu, wutiri ita ce sallar ƙarshe wacce daga ita zaka kwanta bacci. Sannan raka'atul fajr ita ce sallar da kuma da an wayi gari da ita ake farawa. Kaga mutum ya buɗe, ya rufe daransa da sallah, ya buɗe safiyarsa da sallah. To waɗannan sallolin guda biyu, ko a tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fasa su. Zai aje kowace nafila lokacin tafiya in ba ta irin ta kan abin hawa ba, amma baya ajiye raka'atul fajri da kuma shafi'i da wutiri. Wannan suna da mahimmanci, in ba dolan dole ba, ko a zaune ne mutum ya daure ya dinga yin shafi'i da wutiri da raka'atul fajri, saboda buɗe wuni da sallah da rufe daranka da sallah yana sa ka zauna cikin farin ciki, ka zauna cikin jin daɗi, kuma ka zauna cikin kariyar Allah. Zaka waɗannan salloli guda biyu kada mutum ya yi wasa da su. Sannan na uku, ka dinga yin sallolin nan guda biyar a cikin jam'i. Lalle lalle kai ƙoƙari, ko da ka makara, ka nemi wani ku yi jam'i tare. Ya zama sallolin nan biyar, in ba wata larura ba, a ce ga baki ɗaya a kullum kana yin salloli biyar ɗin nan, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, a cikin jam'i. Sannan duk ƙarshen wata ko duk ƙarshen sati ka dinga kawa kanka hisabi. A ƙarshen sati ka yi asuba bakwai, ka yi azahar bakwai, ka yi la'asar bakwai, ka yi magariba bakwai, ka yi isha bakwai. Sai ka lissafa bakwai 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 sau bakwai, ka yi bakwai bakwai sau bakwai. To wannan bakwai sau bakwai ɗin da kai, ko kuma waɗannan salloli guda biyar da kai sau bakwai, nawa ka samu a jam'i? Ka sa a lissafi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu wa an tuhasabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ma'ana hasibu, ku yi da kanku, qabla an tuhasabu, kafin a yi muku hisabi. To kaga mutum yawa kansa lissafi ya ga cewa sallolin nan biyar nawa ne a jam'i. To in kaga wannan satin ka an samu matsala a sallolin nan da na yi, bakwai so biyu 14, bakwai so biyu 14, in an haɗa bakwai, biyar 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 so bakwai, kaga 35. Salloli 35 kake na farilla a sati guda. To sallolin nan 35, sai ka duba ka ga wacce ce a satin nan baka yi ta a jam'i ba, kuma me dalili, kuma ya za ka yi a sati mai zuwa ka gyara. Domin duk wanda yake sallah a cikin farilla ya shiga cikin kariyar Allah. Idan mutum ya taɓa ka kana yin salloli biyar, to Allah ya taɓo. Musamman kuma asuba da isha da la'asar, mutum kai ya wasa da su a cikin jam'i. Duk salloli kaka wasa da su a jam'i, amma kuma akwai waɗanda su rashin yin su a cikin jam'i ɗin ya fi hatsari, musamman la'asar da kuma sallar isha da kuma sallar asuba. To sai ka duba ka gani, sai ka gyara. Za ka kaga abubuwa guda uku kenan. Abu na huɗu, kada ka manta da salatu duha. Salatu duha, sallar hantsi ɗin nan, domin ya zo a hadisi, duk wanda ya sallah raka'a huɗu a farkon rana, Allah zai ba shi kariya da tsari har ya zuwa faɗuwar rana. Wato Allah zai baka kariya a cikin wato yininka gabaki ɗaya idan ka yi wato sallar wutiri. In ka yi sallar wato salatu duha, Allah zai baka tsari a wannan wunin baki ɗaya, ba abin da zai same ka sai alheri daga Allah. Duk wani sharri da ya taho maka, Allah ta'ala zai tare maka shi da ƙarfinsa da ikonsa da ƙudurarsa, ba zai same ka ba wannan sharrin. To kaga wannan ya isa mutum ya zama cewa ya kula da yin wannan sallah, wato ya kuma yi ta akan lokaci. To sannan kuma aƙalla ita mutum ya raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko ma raka'a 12. To wannan shine abu na kaga ga shafi'i da wutiri, ga kuma raka'atul fajri, ga salloli biyar a jam'i. Na huɗu shine rawatib. Rawatib ɗin nan su ne akwai raka'a 10 a hadisin Abdullahi ɗan Umar, akwai raka'a 12 a hadisin Nana Ummu Salama. Idan mutum ya ɗauki raka'a 12 zai dinga kullum a matsayin rawatib, wanda suna ƙarfafa imani kuma suna yi wa mutum ciko ranar alkiyama idan farilla bata kai ba. Sai ya zama kenan kayi raka'a huɗu kafin azahar, bi bayan azahar, daga nan kuma sai bi bayan magariba, sai bi bayan isha, sai bi kafin sallah asuba, wato raka'atul fajr. Waɗannan su ne raka'a 12 da ake son mutum ya kiyaye. Ko bi kafin azahar, bi bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba, sai ya zama guda 10 kenan. To wannan mutum ya riƙe shi da kyau, zai ga abin mamaki a cikin rayuwarsa. Haka kenan kun ga raka'atul fajari kan mutum ya wasa da ita, shafi'i da wutiri kan mutum ya wasa da shi, salloli a jam'i kan mutum ya wasa da shi, rawatib guda 12 ɗin nan kada mutum ya wasa da ita, sallar duha kada mutum ya wasa da ita. Waɗannan guda biyar ɗin na ɓangaren salloli mutum ya riƙe su da kyau. Ragowan kuma azkar ne, shine azkaru sabahi wal masa. Lalle mutum kada ya sakaci da yin zikirin safiya da kuma zikirin yamma. Ko da baka iya yin samu lokaci kayi waɗannan zikirorin gaba ɗaya ba, to ka zaɓi masu mahimmancin wato ka yi. Daga cikin masu mahimmancin nan akwai istighfari ƙafa 100 da safe da istighfari ƙafa 100 da yamma, wanda ake cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi. To ka yi 100 da safe, ka kuma yi 100 da yamma. Idan mutum yana yin wannan wato azkar guda 100 da safe, 100 da yamma, zai ga abin mamaki wato a cikin rayuwarsa. Sannan kuma akwai zikiri na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikiri ana son mutum ya yi kafa 100 da safe, domin ya zo a hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 3293 da ko Muslim mai lamba ta 200 ta 2291, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta wannan zikiri na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100 da safe, to daidai yake da ya ‘yanta bayi guda 10. Sannan kuma Allah zai rubuta masa lada lada har guda 100. Sannan zai kankare masa zunubi zunubi har guda 100. Sannan kuma zai zama masa kariya, hirzu, zai zama masa tsari daga shaiɗan a wannan rana har zuwa yamma. Ko babu wani wanda ya zo da wani aiki na alheri da na ambaton Allah kamar wannan. To me mutum ya ce in ya faɗi wannan zikiri da har zai samu wannan daraja? In ka ce la ilaha illallahu, kaga dai kayi hailala ne. Sannan sai ka ƙarawa Allah ta'ala a cikin hailala ka ce wahdahu, ba bauta da cancanta sai Allah, sai ka ƙara ƙarfafa wannan la ilaha illallah cewa wahdahu. Kalman wahdahu ƙarfafa la ilaha illallah ne. Sai ka ƙara cewa la sharika lahu, shi ma dai ƙarfafa la ilaha illallah ne. Lahul mulku, shi ma ƙarfafa la ilaha illallah ne. Wa lahul hamdu, shi ma ƙarfafa la ilaha illallah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka waɗannan jimloli guda biyar da suka biyo bayan la ilaha illallah, ka ce wahdahu, ka ce la sharika lahu, ka ce lahul mulku, ka ce wa lahul hamdu, ka ce wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk waɗannan guda biyar da kai wa Allah take guda biyar, ka yi su ne a bayan ka ce la ilaha illallahu. To shi la ilaha illallahu nan sai ka ce wahdahu, kamar ka ce la ilaha illallahu wahdahu, la ilaha illallahu la sharika lahu, la ilaha illallahu lahul mulku, la ilaha illallahu lahul hamdu, la ilaha illallahu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato shi yasa babu wani zikiri da ya kai wannan zikirin gaba ɗaya, saboda annabawa ma duk zikirinsu kenan. Shi wannan zikirin tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kowace kowane shari'a Allah ya saukar, a cikin zikirin da za su yi akwai wannan. Saboda shi ba zamani baya canza wannan zikirin. Take ne da aka wa Allah wanda ya cancanci wannan taken a kowane zamani, a kowane guri, a kowace shari'a. La ilaha illallah. In ka ce wahdahu, ka kaɗaita shi a zatinsa, ka kaɗaita shi a rububiyarsa, ka kaɗaita shi a uluhiyarsa, ka kaɗaita shi a asma'i wa sifati. Sai ka ce la sharika lahu. La sharika lahu fi wujudihi, la sharika lahu fi rububiyyatihi, la sharika lahu fi uluhiyatihi, la sharika lahu fi asma'ihi, la sharika lahu fi sifatihi, la sharika lahu fi af'alihi, la sharika lahu fi tadbirihi, la sharika lahu. Allah ba shi da abokin tarayya. Ka korewa Allah duk wani abu da za a jingina masa wanda za a ce sun yi tarayya da Allah a cikin wani abu. Sai ka ce lahul mulku. Mulki na Allah ne shi kaɗai. Me shine hikimar gabatar da lahu kafin almulk? Baka ce almulku lahu ba, sai ka ce lahul mulk. Taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu takhsis. Ma'ana almulku lahu, sai ka gabatar da khabar akan mubtada, gabatar wadda ke nuna an yi takhsis. Lahu almulku.
In ka ce almulku lahu, mulki nasa ne, amma ka ce lahul mulku, ka ce mulki nasa ne shi kadai, domin lahu shine khabar mubtada mu'akhkhar, almulk mubtada mu'akhkhar, wannan kuma khabarun muqaddam, an yi taqdim na khabar, wato ya zo lahu, kamar ka ce almulku istaqarra au ka'inun lahu, sai ya zama almulku shine mubtada, lahu jar majrurun shine khabar. Kaga kenan ya zama wato al-mulki. To wani irin mulki kake nufi? Mulk, mulk ba milk ba, mulk mallaka abu, ƙirƙira abu, gudanar da abu, sarrafa abu, komai a hannun Allah yake. Duk abin da ka gani a hannunmu an bamu ne mu ɗan taɓa, mu ɗan ji daɗi, mu ajiye. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ta duk za ku gama, mai gida ya gama, mai mota ya gama, mai duk jin daɗi, mai mulki, mai kara, duk ku gama gaba ɗaya, mai da ku kabari da kuka shigo duniya. Yadda ka ko zo tumbur, in ka zo lahira dai za ɗan sa maka ɗan fari a rufe ka da shi don ka kai ka lahira tumbur. Amma ba za a bi ka da mulki ba, ba za a bi ka da kuɗi ba, ba za a bi ka da mukamai ba, ba za a bi ka da lambobin girmamawa ba. Ba wani title da za ka shiga kabari da shi in ba title ɗin kawai abin da ka aikata ba. Kun ga wannan zikiri. Sannan ka ce kuma walahul hamdu, kaga nan shi ma khabarun ne muqaddam, mubtada muakhar. Lahul mulku wa lahul hamdu. Alhamdu dukkan yabo gabaki ɗaya nan mutlaq, yashmalu zamana wal makana, wala adada wala hasara wala yabo kawai, ba zamani ba lokaci ba guri ba iyaka. Ba ca kai lahu ahmadu, a'a, lahu alhamdu masdar ne ga alif da lam a cikinsa, wanda ya haɗa dukkan jinsin yabo da Allah ta'ala ya cancanci a yi masa. To kun ga sai kace kuma wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan shi ɗin Allah mai iko ne akan komai. To kanana ta wannan kana halarto da waɗannan ma'anonin, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai kafa 100, ba zai wuce minti 5 minti 10 ka gama ba. To wannan zikirin mutum yana yin sa zai samu waɗannan manya-manyan katafaren darajoji guda wato biyar da aka lissafa. Na farko, za a ba shi lada ta ɓangaren yawa kenan, cewa kamar ya je kasuwa ne ana sai da bayi, ya ɗauko bayi guda 10 ya biya kuɗinsu, ya zo ya ce fakku raƙaba, ya ‘yanta su tafi su je su yi ibadarsu. To ladan da Allah zai ba wanda ya ‘yantar da wani daga bauta, ya ‘yantar da wani daga ƙuncin bauta, Allah sai ya baka lada na irin kamar ka je kasuwa ka tarar da mutane an sa musu sasari a wuya ana sai da su a kasuwa, an musu farashi. Ka ce nawa waɗannan, a ce wannan miliyan 10, wannan miliyan 20, wannan miliyan 30, wannan miliyan 100, ko ne ana duba ƙarfinsa da lafiyarsa da fasaharsa da abin da ya iya. Ka sa aka kwance su gaba ɗaya, ka ba da cek, ka ce kai kama hanya ku je ku bauta Allah kawai, ku harkokinku. To daɗin da za su yi da farin cikin da addu'a da za su yi maka da murnar da za su yi na ka ‘yantar da su daga bauta, to daidai yake da ka yi guda 10 irin wannan, sannan ne ka samu ko kuma ya kai ladan ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 100 da safe. Sannan kuma ƙarin da za a yi maka, wa kutiba lahu mi'atu hasana. Sannan ko ba za a ƙyale ka da iya wancan ladan ba, za kuma a ɗauko hasana, hasana a nan wato mai yawan gaske, mi'atu hasana, za a rubuta maka kayi aikin alheri har guda 100. Sannan wa muhiyan anhu mi'atu sayyi'a. Sannan a duba wasu 'yan kurakurai, 'yan laifuffuka da kai, a ɗauki guda 100 fa cikin miliyoyin laifuffukan ka, a ɗau guda 100 a goge maka su. Sannan wa kana lahu hirzan mina shaitan yawmahu. Sannan za ka samu tsari daga shaiɗan da duk wani makirci da za a kullo shi ta hanyar shaiɗan ba zai cin maka ba. To wannan za ka yi ta ne, ita ba a maimaita ta da yamma, ana yin ta ne da safe. Sannan kai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ka ta maimaita har sai ka yi guda 100. Idan mutum ya yi wannan, kamar da ya zo a hadisi wanda wato Imam Muslim ya rawaito cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, man qalaha mi'ata marra hina yusbihu wa hina yumsi lam ya'ti ahadun yawm al-qiyamah bi afdala mimma ja'a bihi illa ahadun qala mithla ma qala aw zada alayhi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 da safe, ya kuma ƙara cewa subhanallahi wa bihamdihi har sau 100 da yamma, to ya babu wani mutum Da zai zo ranar alkiyama da lada da ya kai nasa, sai fa wanda ya irin shi ma yadda ya ɗin nan suka yi, shi ma ya yi irin hakan, to shi ne zai samu lada irin wannan, ko kuma ya ƙara da wasu ayyukan da shi wannan bai yi ba, to shi ne sai ya samu wannan wato lada. To kun ga ashe kenan wannan abin muhimmi ne a rayuwar musulmi ya riƙe waɗannan azkar. Kenan azkarus sabahi wal masa, kai zikirori da safe, kai zikirori da yamma. Zikirin safe yana farawa daga an yi sallah asuba kafin rana ta fito. Zikirin yamma yana farawa daga sallar la'asar kafin rana ta faɗi. So kaga ka tari masifin safiya, ka tare su da zikiri. Masifin yamma ka tare su da zikiri. Ko kuma ka shigo safiya da zikiri, ka shiga dare da zikiri, kaga ka tattari musifa. Shine amfanin azkaru sabahi wal masa ɗin nan, mutum kai sakaci da su. Wannan zamanin namu zamani ne na fitintunu da bala'o'i da tashin hankali da hassada da keta da lalatacciyar zuciya. In mutum ba addu'o'i ne yake ba, zai ga tashin hankali iri-iri. To kun ga wannan azkaru sabahi wal masa. Sai kuma azkar na annawm wal istiqaz. Kada mutum ya sakaci da irin zikirorin da ake yi a lokacin kwanciya da kuma irin zikirorin da ake a lokacin tashi. Wannan shine karatun, ba wai ka je kai ta karatu da yawa ka zo kuma aiki ya gagara ba. A'a, ka yi ƙoƙari ka yi karatu sosai ka kuma yi aiki da karatun. Daga cikin waɗannan addu'o'i da ake so mutum ya riƙe, aƙalla in ka farka baka ce alhamdulillah zai ahayana ba'ada ma amatana wa ilaihin nushur. Mun gode wa Allah wanda ya raya mu bayan ya karɓi ranmu, ɗan baccin nan da kai, kuma makoma tashi yana ga Allah. Sannan zaka iya cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi ghfirli. Kun ga wannan zikirin gabaki ɗaya an tattare shi a nan. In ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi ghfirli. Duka zikirorin nan kala shidan nan, babu wani zikiri kuma da za ka yi wanda ya fita daga cikin shidan nan wanda ya fi shidan nan. Ko ma wani zikiri ne, fassara shidan nan ne. Kaga ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kace subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi ghfirli. To ana son kana farka bacci ka fara yin wannan wato zikiri. To sannan abin da ake so mutum ya kiyaye bayan zikirin ya zo kwanciya kuma, ya haka da hannunsa ya tofa qul huwallahu da falaki da nasi, ya tofa, ya shashafe kansa, ya shafe jikinsa zuwa ƙasa, ya sake yin haka ya shafe jikinsa sau uku, sannan ya ayatul kursi, ya amanar rasulu, ya kwanta da alwala aka fi so. To wannan shi ma tsari ne da kariya da kuma samun lada. Kun ga kenan ka kwanta bacci da zikiri, ka tashi da zikiri, ka shiga yamma da zikiri, ka shiga safiya da zikiri, ka rufe da sallah, ka buɗe da sallah, ka yi jam'i, sallar jam'i, ka yi salatu duha, ka yi rawatib, ka kuma yi wato azkaru sabai wal masa, kuma ka zo shiga ban ɗaki ka yi zikirin shiga ban ɗaki da zikirin fitowa. Domin wata musifa tana ban ɗaki. Yasa ake ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Al-khubuth wal khaba'ith shedanu ne maza da mata wanda suke tarewa a ban ɗaki, suna son wari da ɗoyi da zarni, nan suke taruwa a ban ɗaki. So lokacin da ka shiga ban ɗaki sun san ba Allah zaka ambata a ciki ba, ka zo ne biyan buƙatarka. To a nan suke su kuma zaka yi tsirara, a nan za su samu su cutar da kai. To da haka sai kai wannan addu'a, Allah zai shiga tsakaninka da su. In zaka fito kuma ka ce gufranaka. To ka gani, in mutum zai fita daga gida ya yi zikirin fita, in ya dawo shiga gida ya yi zikirin shiga gida, in zai shiga masallaci ya yi zikirin shiga masallaci, in zai fito masallaci ya yi zikirin fitowa masallaci. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ko kuma mutum zai fito zai shiga ce bismillah walajina wa bismillah kharajina wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Zaka shiga masallaci, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma fta alayya abwaba rahmatika. Saboda wanda ya shiga masallaci rahama Allah yake nema.
In za ka fito kuma za ka tafi ofis ne ko kasuwa ko gona ko kiwo, sai ka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah abwaba fadlika. To in mutum ya riƙe waɗannan abubuwan da muka lissafa guda 10, to zai ga abin mamaki a rayuwarsa, kuma zai samu tsari, zai samu kariya da izinin Allah subhanahu wata'ala, kuma sannan yana tare da Allah saboda zikirin Allah da yake yi da kuma ambatonsa. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya tsare mu daga makircin mutum da na shaidan da na aljani da na makanmu. Allah ya tsare mu kada mu cuci kowa, kada kowa ya cuce mu. Allah kada ya ba kowa nasara akan mu ya cutar da mu ko a addinin mu ko a aqidar mu ko a ibadar mu ko mu'amalar mu. Duk abin da zai raba mu da Allah, Allah ya tsare mu da shi.